Da Bahagon 'Yan Sanda yau suka sa ranar tattaunawa a jihar Kaduna domin tsaye da matsaya da kuma yadda za su gyara wannan wasanni na gargajiya gaba na harkar dambe. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga Bambarewa shine mai gidan damben jihar Nasarawa, Mamman Bashir Ɗanliti kuma shine mai gidan damben jihar Kano, ga shi Lawalin Alizuma wanda shi Alizuma ya wakilto, ga kuma shi Tambar ɗan Sokoto shine kakakin wannan ƙungiya, ga shi Mara Fiyalu shine mai gidan damben jihar Kaduna, ga kuma Sha'ayar Soja shine mai gidan damben jihar Kaduna. Akwai sauran ƙungiyoyin da ba su zo ba. Masu kallon mu, za mu so mu ji daga bakin ka abin da kuka tattauna a wannan mitin naku.
To, assalamu alaikum. Yau ranar Asabar 12 ga watan uku 2022, duk ƙungiyoyin nan da kan lissawa guda takwas mun taru a Kaduna domin na ɗaya za mu yi damben ƙasa da ƙasa, sannan kuma za mu yi discussing matsalolin ƙungiya da wasu abubuwa waɗanda suka taso. To, yanzu mun fito ne daga wurin meeting. Magana ta farko ita ce magana me ya kawo a Kaduna. Mun zo Kaduna ne don mai dambe na ƙasa da ƙasa domin mu taimaka ma ɗan uwanmu Umar Fiyalo, shi ne ciyaman na gidan damben Kaduna, akan wasu ibtila'i da matsalolin da na same shi. Ita ƙungiya komi ba zai ci gaba ba idan ba mu haɗa kanmu ba. Sannan sai mun taimaki junanmu sannan abokai. So taruwan mu a yau, kowane mu da kuka gani a nan ya zo da babban ɗan dambe kamar da kuka gani jiya guda biyu. Waɗannan 'yan damben guda 16 za su fafata a ci kohi a tafi da shi. Abinda aka samu shi kuma za mu taimaka ma mai gidan damben Kaduna don ya ji daɗi, ya yi supporting ka ne ya ci gaba da activities ɗin shi. Na ɗaya kenan. Kayan mu zo nan mun haɗu da wasu matsaloli tsakaninmu da Bahagon 'Yan Sanda da kuma supporters da su kansu ƙungiya da 'yan damben kansu. To yau bisa ga ƙorafi da shugabannin ƙungiyoyi da supporters association da su kansu 'yan dambe da shi kai ne wanda ya muna laifi na ɓatanci a kanmu, mun dakatar da shi wata 6 da tarar 100,000. Wannan shi ne first verdict wanda chairman ɗinmu Alhaji Aminu Goje ya isuwa. To amma zamanmu na yau, considering abin da mutane na roƙa da kuma mutuncin da a tsakaninmu da shi da kuma nuna cewa mu ba mu yi ba tare da jama'a ba, to mun sake canza wannan ra'ayi. Amma wannan da muka tsaisuwa shine na ƙarshe. Ra'ayinmu na ɗai, daga wata 6 da muka dakatar da Bahagon 'Yan Sanda, yanzu mun mai da shi wata 1. Tare da muka yi ma Bahagon 'Yan Sanda ta naira 200,000, mun maishe ta naira 100,000, kuma har wani ya biya masa. Na uku, Bahagon 'Yan Sanda lokacin da yana suspension mun dakatar da shi ga dambe, kayan mu ƙara bincike ya koma yin wani laifi. Layin da ya shi ne mun ce kada ya dambe, mun dakatar da shi daga dambe, amma ya tashi ya je gidan damben Zaria ya yi dambe. Wannan kuma ya nuna rashin ɗa'a bayan ya fito ya roƙe mu, ya roƙi al'umma, ya roƙi kowa cewa abin da ya aikata ba daidai ba ne, to ya koma ya sake wani laifi. Amma dai an ce two wrong cannot make a right. So yanzu hukuncin da mun kai akan wannan shi ne Bahagon 'Yan Sanda ba zai sake dambe ba sai an dawo sallah. Kwana 5 ɗin da ya yi yana dambe a Zaria, za mu yi mishi punishment na kwana 5. Idan yau Bahagon 'Yan Sanda ya sake buga dambe Zaria, ya koma kwana 6. Haka za mu ci gaba yi sai ran da Bahagon 'Yan Sanda ga girman mu matsayin ƙungiya. Ko kuma uwayen Bahagon 'Yan Sanda masu son Bahagon 'Yan Sanda waɗanda na roƙe mu, mun ga mutuncin ku, kun ga abin da ya yi, mun yi saboda ku, don haka Bahagon 'Yan Sanda ya sani ga matsayin da muka yi. Daga wata 6 mun maishe shi wata 5. Wata 1. Daga taron naira 200,000 mun maishe ta taron naira 100,000. Wannan shine matsayin mu takwas akan Bahagon 'Yan Sanda, kuma wannan abin ya fara daga yau.
To masu kallo za su so su ji ganin cewa shi wannan ƙungiya taku ga kunan ku ne a haɗe, amma akwai wanda ake ganin kamar baya cikin ku. Wannan hukunci zai hau gare shi ne ko kuma dai shi baya?
Wanda baya cikin mu baya cikin mu.
Ba za mu yi ma wanda bai cikin hukunci ba. Ba ruwan mu nan, mu takwas muke: Katsina State, Kano State, Niger State, Nasarawa State, Lagos State, Federal Capital Abuja. This is what we are. Kebbi State, so that's and Makera, which is Niger also. So wannan shine matsayin mu. Ko in kun za ku koma ku dibi bayanin da muka yi, wannan shine muke tsaye kuma shine matsayin mu. Sannan hukunci na biyu da muka yi, wannan Idris Ɓanɓarewa shugaba ne, ya shekara 20 yana dambe. Duk wanda a ɗan adam shi na koyi. Mun yi hukunci, ya yi challenge hukuncin. Daga baya Idris Ɓanɓarewa ya gano abin da ya ba daidai ba ne. Mun dawo ga mu nan tare, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma shi ma saboda rashin biyayya da Idris Ɓanɓarewa akan wannan ƙungiya ta mu, shi ba za mu ce mun dakatar da shi ba, a'a, mun yi mai tara ta ₦100,000. So Idris Ɓanɓarewa zai biya ƙungiya ₦100,000 kuma yau kafin mu ba shi dama ma ya mu iya shiga ɗan wasa ta su wannan wasan da za a yi.
To mutane za su ji bayan wannan akwai ƙorafe-ƙorafe da mutane suke kallo na rashin haɗa kan ƙungiyoyi gaba ɗaya da kuma yadda za ku kawo ci gaban wannan harka ta
Wannan kai da dubin nan kasan ƙungiya ta kan mu haɗe ne, ba mu da wata matsala. Sannan another thing da nake so mu yi bayani akai shine magana federation. Allah ya taimake mu, tun sadda muke muna kurara, yanzu mun gane kuma mun tabbatar da muna abin da ake ne, domin federation ta Najeriya ta aiko mana takarda official letter. Za mu zauna da su, za mu yi discussing, za mu yi mu wannan ƙungiya matsaya har a federal government. Za mu zauna da minista, za mu zauna da chairman, za mu zauna da gwamnoninmu na waɗanda different state, ba don komi ba domin mu raya wannan al'ada, mu tabbatar da ta tayi kowa ya amfana da ita, because mu mun yarda da cewa muna cikin waɗanda ka ba da contribution na zaman lafiya, na kawo raya al'adun gargajiya a Najeriya.
Akwai matsalar da kuke fama da ita ƙungiyoyin dambe, musamman a ce ɗan dambe ya zo ya jinga da ƙungiya.
To an ba wannan.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka akan Wani mataki?
Wannan mun riga mun ɗauki matakin mu akai. Na ɗaya, da yau duk ɗan damben da mai ciyamomi mu ga mu duk wanda zai kiran ɗan dambe za su yi jinga da ɗan dambe. Mun yi designing form wanda mun ka hito da shi. Wannan form ɗin zai rubuta suna na Bashir Mamman Ɗanliti, ni ne ciyaman na ƙungiyar Kano, na shiga kwangila da ni da Audun Tunga akan wata 3, zan ba Audun Tunga ₦300,000. Audun Tunga na ba shi 150,000 ko na ba shi 200,000 ko na biya shi kuɗin shi duka. To Audun Tunga zai sa hannu, ya sa suna ne, ya yi komi, a sa hannu, a tura muna mu ga email ɗinmu, a tura muna ga group ɗinmu cewa duk wani shugaba na dambe na Najeriya ba zai sake magana da Audun Tunga akan maganar wata contract ba sai Audun Tunga ya kare contract ɗin shi da ɗan kan.
Akwai korafi da 'yan kallo suke yi a kanku cewa kuna yanke shawara, ƙungiyoyin 'yan kallo, cewa kuna yanke hukunci ba tare da kun tuntuɓe su ba. Kun tattauna kan wannan abu?
Mun kare wannan. Ka san abin da mutane ke gani, duk abin da ka ce gyara za ka yi sai ka samu lapses. Ko wannan da suke gani, ai tsaye da Bahagon 'Yan Sanda, ciyaman ya tsaye da shi. Bayanin da Ɗanliti ya yi, ya yi ne don mutane su gane. Ni kuma matsayina na kakaki, an zo da ɗanga challenge, shi na ni ko clearly na tsaya ni magana. Don haka duk decision ɗin da ka ji an yanzu, ƙungiya ta yi shi, kuma mutum guda daga cikin mu shi zai zo shi bayani akan matsayin. Babu wani in wannan maganar challenge da sauransu ya salamu, amma issue wanda ya shafi ƙungiya, wanda ya shafi integrity na ƙungiya, wanda ya shafi ɗan dambe ko ɗan kallo, in dai ƙungiya za ta yi ne unanimously, mu mutum guda mu a da shi.
Akwai bidiyo da ya fita daga jiya zuwa yau wanda shi mai gidan damben da ya fitar, Ali Zuma, na cewa bayan kun yanke wannan hukunci, kafin ku zo ku wannan tattaunawa, cewa Bahagon 'Yan Sanda an zo a tattauna amma har an yafe masa ma, ko gobe ya zo ya dambe. Ya kuka je wannan bidiyo da Ali Zuma ya fitar?
Yanzu da magana jiya da magana yau, wacce ta fi zama current?
Ta yau. Ta yau.
To kai wani da abin da mun ka faɗa ma, abin da mun ka faɗa yau shine matsayin ƙungiya gaba ɗaya. Wannan Ali Zuma ne, wannan Ali Zuma ne, representative na ƙanin Ali Zuma ne, shine chairman na damben Abuja.
So magana ka kawo abin da ya wuce jiya babu shi. Muna magana yau. As we are talking to you today, as the way we are standing here, wannan abin da muka faɗa ma shine matsayin mu unanimously: Bahagon 'Yan Sanda ba zai sake dambe ba sai bayan sallah. Mun ba shi kwana 30. Sannan akwai magana ta biyu. Wannan mai gidan damben Kaduna, idan kun saurari interview da ya yi, shi na ɗaya daga cikin abin da samu ka zo ka request ne na biyu cewa Bahagon 'Yan Sanda da Alin Bata Isarka suna da final na damben motar da suke yi a nan Kaduna. So ƙungiya ta yarda duk sanda Fiyalo ya shirya ana so ya final ita, Bahagon 'Yan Sanda na da right ya zo Kaduna ya buga final shi. Ba za mu dakatar da shi ba, because wannan abin ya riga ya faru tun kafin wannan. Kuma idan muka ce za mu canza Arewa ta kawo wani, ba mu yi ma shi mai gidan damben adalci ba. Shi kai ne Bahagon 'Yan Sanda ba mu yi adalci ba, don shi ya wahala ya kai inda yake. Don haka ba mu ƙungiya ba ta da damuwa, ba ta da matsala da duk sanda Fiyalo ciyaman na gidan damben Kaduna ya zo kaso ya buga final ita ya zo ya buga.
Abu na ƙarshe, ko in ce na kusa da na ƙarshe, me za ku ce wa sauran 'yan dambe, musamman wanda suke sha'awar maimaita irin abin da Bahagon 'Yan Sanda ya yi?
To, abin da muka so 'yan dambe su gane, duk wannan abin da muke yi saboda su muka yi. In babu su, shugabancin bai su ko in babu mu ba su yi. Wannan taimakon su ne. Yanzu da Tambuwal na iya an kira ka taho gida ne wai jinga 100,000, ka yi sati 2 Tambuwal ya ce bai biya, ko kai kuma ka anshi kuɗin Tambuwal ka yi sati 2 ka ce. So wannan duk an ƙare shi. In ɗan dambe mai gidan dambe ya taɓa ka, mu ƙungiya mu adda haƙƙin mu ƙwato maka haƙƙin ka. Kai ko in ka taɓa mai gidan dambe, mu babu wanda ya yi wani, babu wanda untouchable. Mu kuma mu za mu yi maka hukunci. Sannan kuma shugabannin supporters, na sha gaya muku kuran da na faɗa, ku taimake mu, mu taimake yaranku. Idan yaranku na taɓa mu, ku gwada muna kun sun taɓa mu. Mu ko idan mun ka taɓa yaranku, ku hito. Yanzu kamar yannan, ok, game da su ma shugabanni na supporters, mun koma kowane ɓangare mun ɗauko mutum biyu, uku waɗanda muka ganin sun dace, sun cancanta, mun maishe su uwaye gaba ɗaya na ƙungiyoyi. Su ne fathers of Dambe Association na Nigeria. They are the patrons.
Kamar waye da waye?
No, ina da baka misali, baka misali. A za ka ji su, amma bari in baka misali. Kamar yanzu muna da na 'yan kuzu, Katukan Mafalwa, Aminu Mai Anguwa, Tanko daraktan magina, Kashi Ankari, Alhaji Sani Birnin Kebbi, and the rest, su 12, da Alhaji Umaru Daura.
Birnin Kebbi.
Ba zan iya kawo su ba, amma dai muna da ku ji su, mun yi co-opting ɗinsu, muna group guda, muna discussing problem and solution.
Baka kira babana ba, professor.
To, da professor. So muna nan haka za mu zauna da su insha Allah. Za mu riga mun yi grouping, mun sa su ciki, za mu yi communicating da su, za mu zauna da su. Duk abin da ya kamata a yi ma wannan ƙungiya da wannan damben gargajiya, insha Allah da mu da su za mu kai shi great height inda ba a tunani.
Ban san ko akwai mai tambaya cikin ko? To insha Allah rabbi, kusan za mu iya cewa shine wannan shine ƙarshen tattaunawar mu da waɗannan ƙungiyoyi akan matsayin da suka fitar da kuma mitin da suka yi yau a jihar Kaduna. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu domin kallon wasan da za a fafata kuma yau a gidan damben Umar Fiyalu a yau wanda wannan ƙungiyoyi suka zo. Assalamu alaikum.